Mayyalin ilaiha, ni ban kasance mai karkato kan zuwa duniya har in manta da lahira ba. Wala ila ri'asatiha, ya ce kuma ni ba mai karkata na ba mai kwaɗayin shugabanci na duniya ba ne. Mun yi bayanin hatsarin da ke tattare da shugabanci na duniya bisa ga hadisai da dama da suka zo da suke nuna hatsarin shugabanci da kuma girman nauyin da ke kan wanda ake jagoranta, yake jagoranci na mutane a gobe kiyama. Kazalika muka ce duk da cewa akwai dalilai da dama cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna girman lada da falala ga shugaban da ya iya tabbatar da adalci, amma duk da haka malamai suka ce shiga wannan harka ta shugabanci hatsari ne mai girma, kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa, kuma Hafiz Ibn Hajar ma ya faɗa, yake cewa lake fi dukhuli fiha khatarun azim. Amma shiga harkan shugabanci wallahi akwai hatsari mai yawa, bi ma'ana kaɗan ne waɗanda za su tsira a gobe kiyama idan suka yi mulki a duniya. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Sai malam yake faɗin me yasa ya ce shi fa ba zai karkata ga duniya ba, saboda shi irin kallon da yake yi wa duniya bisa ga nassoshi na shari'a, yake cewa natnan wa qubhan li haliha, saboda halin wannan duniya, in ka fahimci duniya hakikanin fahimta, za ka ɗau duniya kamar wani abu ne mai wari, wani abu ne mai muni, wani abu ne da in kana da hankali ba za ka taɓa bari ya ƙwace duniya a hannunka, saboda bai kimansa bai kai ya ƙwace duniya a hannunka ba. In ka duba rayuwar da Allah ta'ala ya yi ‘yan adam suke yi a duniya, in dai ka tsaya da idan basira za ka ga cewa wannan duniya aba ce kullum fitina ce, daɗin duniya ma kaɗan ne. To ta yaushe za ka bari wannan abin da aka kwatanta shi da mushe, za ka bari ya ƙwace aljannan da babu abin da kake buƙata, bal abin da tunaninka bai taba zuwa ba yana cikin wannan addini, yana cikin wannan aljannan? Ta ya za ka bari wannan duniyar ta ƙwace? Wannan malam da ya siffanta duniya da cewa natnan wa qubhan li haliha, zahiri yana nuna cewa ya ɗau wannan ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo a cikin hadisin Sahih Muslim, hadisin Jabir, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yana mai cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra bisuqi wan nasu kanafataihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata ran ya zo wucewa ta hanyar kasuwa ko ta cikin kasuwa, wanda annabawan Allah ya halatta su yawo cikin kasuwa kamar yadda nassin Alqur'ani ko ya gaya mana, ba aibi ba ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, wannasu kanafatai, ga mutane dama da hagunsa sallallahu alaihi wasallam. Famarra bijadiyin asak, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana tare da jama'a, sai ya zo wucewa sai ya ga wato jadi, bi ma'ana dan akuya, namijin ɗana akuya, kamar ka ce taure kenan, ɗan ƙarami. Asak wanda yake da ƙaramin kunne, imma ƙarancin kunnen nan, imma saboda an yanke kunnen ba abin da ya rage sai kaɗan, ko kuma haka Allah ya halicce shi. Kaga ko da wannan ne ma ai aibi ne ga wannan dabbar. Sannan kuma mayyit, kuma ga ta mushe, ga taure mai yankakken kunne kuma mushe, kuma ga shi ɗan ƙarami. Fatanawalahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa ɗaukan wannan mushen akuyar ko tauren nan ƙarami. Fa akhadha bi udhunihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama wannan ɗan ƙaramin kunnen sai ya ɗaga, wanda yake nuna cewa kankanci ne ma da wannan abin. Ka duba yadda ya ɗauka kunnen Annabi ya kama, sai ya kama kunnen wannan mushen sai ya ɗaga. Sun maƙal, sai ya ce ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirham? Yace bai sabban sa, waye zai siya wannan a dirhami, wannan mushen?
Taure mai ƙaramin kunne, wa zai siya da dirhami guda? Faqalu ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ai ba wanda yake so, me za mu yi da shi? Ko ma abin da bai kai dirhami ba, mu ba za mu bayar a ba mu wannan abin ba. Sun ba ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, atuhibbunahu annahu lakum? To ba siya ba yanzu, za ku so a ce wannan naku ne, ko da kyauta aka baka? Qalu wallahi law kana hayyan kana aiban. Kace ya Rasulullahi, wallahi wannan ko da yana da rai ma abun aibi ne. Me za ka yi da shi a ganka da wannan taure, ƙaramin taure mai yankakken kunne? Innahu asak, mai yankakken kunne ne ko kuma mai ƙaramin kunne ne, ko da yana da rai ma abun aibi ne a ganka da wannan. Fa kaifa wa huwa mayyit? To kuma ya lamarin zai kasance kuma ya zama mushe, ya Rasulullahi, me za mu yi da shi? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. Ce wallahi na rantse da Allah, kun ga duniya yanda kuke kyamata wannan abun da bata kai darajan komai ba, ko kyauta aka baka baka so, wallahi duniya ka cokan ɗinta bata kai ma wannan darajan ba, ta fi muni, ta fi ƙarancin daraja a gurin Allah fiye da yadda wannan abun da ke ƙarancin daraja a kanku, a gurinku. Ka duba yadda Annabi ya siffanta. Inda ka san hakikanin duniya, da mushen dabba ma za ka ganta cewa mata ma fi duniya kima. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya ce ko me ka tara a duniya, ko me komin girman ta ka ba ɗaya duniya da abin da ta kunsa, ya ce wallahi bai kai subhanallahi walhamdulillahi da zaka yi guda ɗaya ba. Saboda subhanallahi walhamdulillahi da zaka yi guda ɗaya, ai an bar maka ladansa a ranar da zaka zo ka samu kuma ka ci gaba da cin moriyarsa har abadan abadi. Amma duniya kuma fa, ko gaba ɗayanta aka ba haka, dole zaka bar ta ka tafi. Wannan sai yake nuna cewa ashe duk wanda ya fahimci duniya a irin wannan fahimtar, to wallahi ba zai ɗau duniya da wata kima da darajar da har ya tsaya ya halakar da wasu ko ya halakar da kansa akan neman ta ba. Amma me zai kasance? Dole ne mutum sai ya kasance kullum ya shagalta da lahira, sai ya ɗauka wannan duniya matattakala ce kawai da zai haura ya wuce, ba wani abu ne da zai runguma ba, ba wani abu ne da zai bari har ya ƙwace masa lahira ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakhar Ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu wa arda, rawiyatul Islam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na ji shi yana mai cewa, ala inna ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha illa dhikrallahi ta'ala wa ma walahu wa aliman wa muta'allima. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara, inna duniya, kun ga wannan duniya, mal'unatun, abace da Allah baya ƙaunanta, saboda mal'una ai mabghuda, Allah ba abin da Allah yake so a duniyan nan. Mal'unun ma fiha, duk abin da ke cikin duniya ma Allah ta'ala bai ƙaunansu, sai dai ga abin da Allah yake so. Kai da kake duniya sai ka lura me Allah yake so. Amma duk duniyan nan, duk kyalkyalin duniyan nan, ba abin da Allah yake so daga cikin su. Sai ce illa zikrallahi ta'ala, sai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za ka yi a duniya bai kai ambaton Allah soyuwa gurin Allah ba, bal ba abin da Allah yake buƙata kamar ambaton shi. Ai duniyar gabaki ɗaya ta an halicce ta ne dan mu mu bauta wa Allah a cikinta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ambaton Allah subhanahu wa ta'ala wa ma walahu, da kuma abin da Allah yake ƙauna. Wannan ɗaya daga fassarar malamai da suka bayar ga ma'ana wa ma walahu kenan, cewa ba abin da Allah yake so sai ambaton Allah da kuma abin da Allah yake ƙauna. Me abin da Allah yake ƙauna? Ita ce ibada. Saboda Tarifi da Sheikhul Islam ya bayar wa ibada, ya ce ismun jami'un limada li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ai ibada ita ce kawai sunan da ya tattara duk wani abin da Allah yake son shi kuma Allah ya yarda da shi, daga maganganu da za mu faɗa ne ko ayyukan da za mu aiwata. To saboda haka she wa ma walahu nan muka fassara cewa wa ma ahabbahu Allah shine sai mu ce duk ibada, duk ma'anan ya fito. Ko kuma wa ma walahu ai wa ma wala zikrullah, da kuma abin da ke biye da me ambaton Allah cikin wasu maganganun da ba za ka ce ambaton Allah ba ne, amma qaulun hasan ne wa kalimun tayyib ne. Ka yi nasiha, ba lallai ba ne a ce ka yi zikiri, amma ka faɗi gaskiya, ka kasance mai tausasa magana lokacin da za ka yi wa mutane magana. Duk wannan a cikin abin da Allah yake so ne. Kaga ba za ka ce zikirin Allah ba ne kai tsaye, amma wani abu ne ambato ne da yake kusa da wannan, saboda ibada ce in ka yi ta da niyya za ka samu lada. Wasu suka ce wa ma walahu, abin ambaton Allah da abin da ambaton Allah ke lazimce wa mutum shine yi wa Allah biyayya, ittiba ma amar wa ijtinab ma naha. Saboda haka ashe wannan sai ya kunsa mana abin da Allah yake so a duniya, ambatan Allah da zuciya da harshe da kuma aiwata duk abin da Allah yake so. In ba wannan kake yi ba a duniya, ba abin da Allah yake buƙata a gurinka. Duk wanda ya zawo duniya bai yi wannan ba, ya yi asarar duniya. Baka ambaci Allah ba, baka shagaltu da ambatan Allah ba, baka shagaltu da bin Allah subhanahu wata'ala ba, to ka yi aikin banza a duniya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aliman wa muta'allima. Ba abin da Allah yake so sai wanda ya kasance mai ilimi da kuma mai koyan ilimin, da wanda ya zama malami da wanda yake koya. Da dama daga cikin malamai, bal wani malamin mu sai da ya rantse da Allah ya ce duk inda kaga Allah ya faɗi falalan ilimi da Annabi ya faɗi falalan ilimi, to ilimin addini shine sahun farko, shine a gaba, duk sauran yan min badu ne kawai. Ilimin addini shine a sahun farko. Duk inda kaji Allah ya yabi ilimi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya yabi ilimi, to ilimin addini shine na farko. Duk sauran sai ka yi ƙoƙari ka modifying niyyanka kafin ya samu maka lada. Ina fata an gane. Musamman ma wani ilimin sai ka yi shi saboda da nufin cewa kana so ka amfanar da wani, sai ya zama ibada. Amma ilimin da ka nema cewa kai abin da kake so shine abin da zaka sa aljihunka, akwai ƙalubale. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake cewa, kamar yadda Al-Baihaqi ya kawo a Manaqib Shafi'i, ya ce Imamu Shafi'i yana mai cewa ilimi kala biyu ne kawai, duk sauran abin da ka koma bayan wannan wasa ne kawai. Yace ilimi na farko sanin halal da haram, bi ma'ana ilimin addini. Yace na biyu shine ilimin likitanci da kiwon lafiya. Yace wayannan su ne ilimi, duk sauran kawai kana wani abun ka ne daban. Babban abin da nake so in ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mai ilimi da kuma muta'alliman, mai koyan ilimin. Shi yasa a baitukan da na kawo lokacin da muke tarjaman malam yake gaya maka cewa ba abin da wallahi kakka kuskura ka bar wannan harkar ilimin, ko ba haka ba? Ya talibal ilmi la tabghi bihi badala faqad zafarta wa rabbil lawhi wal qalam. Ce wallahi kakka kuskura ka bar wannan hanyar, ka bar wannan harka ta ilimi, ka ce ka musanya da wani abun da zai sa ka kauce daga wannan ilimin, saboda faqad zafarta, wallahi ka samu babban rabo, saboda kana yin abun da don shi aka turo ka duniya. Shine a gashi na hadisi ya tabbatar. In ba wa'annan ba, to me kake yi a duniya har ma ka shagaltu duk su manta da kai wa'annan? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne kamar ishara ce cewa kai da kake zaune a duniya a matsayinka na musulmi mai hankali, ka duba me kake yi. Abubuwan nan guda uku ne kawai: ambaton Allah, yin abin da Allah ya ce ka yi, barin abin da Allah ya ce ka bari, neman ilimi ko karantar da ilimi.
In ba wannan kake yi ba, to mutum yayi asarar duniya. Ba abin da Allah za ka yi da Allah yake buƙata in ba wayannan kake yi ba, ba abin da za ka yi Allah yake so. To in kuma ka zauna duniya ba ka yi abin da Allah yake so ba, ai ka yi asara. Saboda haka duk wannan yake nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duniya, ya siffanta ta da cewa wannan duniya ba aba ce da mutum a matsayinsa na mai hankali zai runguma ba. Wannan hadisi da kwatankwacin irin wannan hadisin shi ne kawo mu tambihi wanda yake da matukan muhimmanci. Malam ya siffanta duniya cewa natnan wa qubhan li haliha, kamar dai ba wani abu mai daraja ma a duniya, mai rage? Ai duniya ba ce mai muni. Amma malamai suka ce to amma dole in ka zo wannan ka yi tambihi kan mutum kuma ya kuskuren fahimta, ya ɗauka dole ka yi wa duniya salamu alaikum, ba ruwanka da wani abin duniya, ba sa kaya mai kyau, ba cin abinci mai kyau, ba wanka, ka ce jikin da ma za a jefa a rami yaushe zan tsaya masa shafa masa basilin da sauransu. Wasu sun yi wannan fahimtar sun yi kuskure, shi yasa su suke ganin cewa abinci ma kakkaci mai kyau, wai wa ya akhudhu khubzan jafan fi zawiyatil masjid bi kubin min al-ma'i, wai haka zaka yi rayuwa, ka nemi busasshen biredi a wani lungu a masallaci kana ci kullun da kofin ruwa ɗaya, shikenan ya ishe ka rayuwa. Sai kuskuren fahimta ne, sai kuskuren fahimta, saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ashe akwai abin da ake buƙata a duniya. Ina fatan an gane, saboda a wannan duniya, a duniyan nan zaka nemi lahira ba, ko ba haka ba? Ko sai ka je lahira zaka nemi lahira? A wannan duniyar zaka nemi lahira. To ashe akwai abin da zaka yi a duniya. Ba a duniya mutum yake samun imani ba, ba a duniya zaka yi wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa ba, ba a duniya zaka nemi guzurinka na zuwa lahira ba. Ashe akwai abu mai kyau a duniya. Shi yasa dalilai suka nuna cewa ashe akwai abu mai daɗi a duniya. Allah subhanahu wataala yake qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq, ya ce me? Qul lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Kace wa ya haramta abubuwan da Allah ya ba wa bayansa, ya fidda musu na kayan jin daɗi, na moriyar rayuwa, na jin daɗin duniya, da kuma mai kyawu daga cikin arziki na 'yan itatuwa da sauran abubuwan da suke buƙata na abinci. Duk wa'annan Allah ya ce lilladina amanu fil hayatid dunya. Ashe duk wa'annan kayan daɗin nan Allah ya yi su ne na waye? Na muminai ne. Ashe duk wanda kaga bai da imani yana cin moriyansu, ɗani aka bashi, albarkacin wani abu ne ya ci wani abu ya sha, ko albarkacin me kaza kadangare gan shan ruwan tulu. Ashe albarkacin suke ci, ashe naka ne asali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna ad-dunya, law kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'uda ma shariba al-kafiru minha shurbata ma. Da wannan duniya ka cokan ɗinta, da darajarta ta kai fuka-fukin sauro gurin Allah, wallahi kafiri da ko ruwan sha ba zai samu ba. Da na mumine ne kadai, saboda su ne masu bin Allah. Amma Allah yakan ba wasu tafaddulan min Allah wa rahma. Tayyib, idan ya kasance wannan, ashe duk abubuwan kayan alatun duniya namu ne dan mu ji daɗin duniya. Ashe ba haramun ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Ibn Majah da abin nan Jami'u Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, a lokacin da Annabi ya sa shi aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa cewa to ga wannan kuma za a baka dan kyautata maka na abin duniya, na dukiya. Sai kamar ya kiyamaci abu, yaushe zan yi wannan kuma abin kuɗi? Ai ba dan kuɗi muke zama a duniya ba. Annabi yake masa ni'mal malu salih lirrajuli salih. Madalla da dukiya mai kyau, mai albarka, dukiya mai amfani game ga mutum nagari. Ashe ka kasance rajulun salih, ka nemi malun salih. Yawa kaka ce malam ya ce na tunan wa qubhan li haliha, babu, a'a, zaka nema. Dalilai ne duk wa'annan sun tabbatar. Bal Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ya karbo daga mahaifinsa Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce arba'u min as-sa'ada, akwai wasu abubuwa guda huɗu na jin daɗin duniya ne su.
Me yasa Annabi yake gaya mana? Dan ka neme su. In Allah ya baka ɗaya daga cikin su, saura uku, kai ƙoƙari ka samu sauran ma. In Allah ya baka su yanda Annabi ya faɗa, sai ka ji daɗin duniya, su buɗe ma ƙofar aljanna, shiga aljanna. Annabi ya ce abubuwa guda huɗu. Na farko ya ce almar'atu salihah, mata ta gari. Mata ta me? Ta gari, ma'ana wacce za ta taimake ka akan bin Allah, ba matar da ita ce take hana ka bin Allah ba. Saboda daga cikin dukiyarka, daga cikin ‘ya'ya da mata da kake da su, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana, akwai aduwwan lakum, akwai wanda suke abokan gabanka ne. Taya? Saboda suna tsare ka daga samun rahmar Allah. Amma mace ta gari, wacce in ka ganta za ka yi farin ciki, ta ƙarfafa ka akan bin Allah, ta hana ka saɓon Allah. Na ɗaya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu nabi wal maskanul wasi', gida mai yalwa, gida mai yalwa. Ko ba komai ka kulle gate ɗinka, kai da iyalinka ku ta guje-guje, ai gida ne mai yalwa, sai ka samu wannan. Yana cikin jin daɗin duka ce kai wannan ai ka wannan filin ka ɗiba da gidanka, ai ka ɗibi duniya da yawa. Ba haramun ba ne in dai ta halal ya samu. Annabi ya ce wa maskanun wasi'. Saboda haka ba zuhudu ba ne mutum ya nace, mutum yana da kuɗi, yana da abin yi, amma duk ɗakunansa in ya miƙa kafa ba zai kawai. Haka Annabi yake ya ɗakin Aisha sallallahu alaihi wa sallam. La inkara fi zalika, babu musun wannan. Amma Annabi ya gaya maka cewa cikin sa'ada kuma kai imaninka da kuma juriyar iyalanka ai baka hada da wannan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi ne don me? Saboda shi darajarsa ta imanin ba za ka hada da na kowa ba. Amma gashi nan ya gaya maka. Shi yasa wasu malamai suke cewa in abin da Annabi ya gaya mana da abin da ya aiwata, wanne ne za mu bari, wanne ne za mu yi? Annabi ya ce ku yi kaza, kuma amma shi aka sun saye. Ya ce ku samu gida mai yalwa, amma shi ya zauna ɗaki wanda in ma zai yi sujjada ne sai ya ɗan ce matar ta kauda kafarta. Malamai suka ce abin da ya furin jaye shine alqawlu muqaddamun ala al-fi'li. A za mu gabatar da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam akan aikin da yayi, saboda aikinsa wasu lokutan yakan ɗaukan khususiyya, tunda shi ya gaya mana ga abin da mu ake buƙatar mu yi. Saboda haka akwai maskanin wasi. Duk wannan Annabi ya ce duk cikin abin jin daɗin duniya ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abu na uku shine aljaru salih, makwabci na gari. In ka samu mata ta gari, yalwataccen gida, Allah ya haɗa ka da fitinannen makwabci, wallahi ina gaya maka wannan gidan nan naka kafa 500 zuwa kafa 500, 500 by 500 feet ɗin nan ko, wallahi sai ka ga cewa kamar ma gidan bera kake kwana, tsaban yanda zaka takura. Amma in Allah ya haɗa ka da makwabci na gari, ko da kana da wani abun da kake jinya kake fama da shi, sai ka manta da shi. Amma kana da gida, komin yalwan gidan, komin girman gidan, ka fita a gida tashin hankali, Allah ya sa dai wannan mutumin ya riga ya fita ko bai fito ba, bari in wuce, ai ka shiga wahala. Kana kasuwa, kana office, kana tunanin wannan fitinan nan yana unguwa fa, ban san me zai aiwata a gidana ba, bana nan, ai ka shiga tashin hankali. Wannan shine abu na uku, aljaru salih. Abu na huɗu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa markabun hani, da abun hawa lafiyayye. Annabi sai qualify din sai ya ce lafiyayye, ba wai ka turo babur ɗinka kowa ya san zaka fita ba, ka damu kowa. Ka samu lafiyayye, ko keke ne ka samu lafiyayye. Ina fatan an gane, ko mota ce samu lafiyayya. Ba wai kullum ka buɗe gate yara sai su watse ba, zai ce a zuwa tura masa mota ke, an samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wa'annan yana daga cikin sa'ada, yana daga cikin farin ciki. Ashe duk wa'annan a ina zaka same su? A duniya. Kuma ga ita duniya an ce mata natnan wa qubhan li haliha. Malamai sai suka ce wannan bai yi karo da juna ba. Ashe samun wa'annan duka baya zama abin zargi, baya zaman abin laifi, sai lokacin da samun su duka ko ɗaya daga cikin su ya kau da kai daga ambaton Allah. To amma to tunda ai ba za su iya kauda wasu ba, me yasa za a ce to shikenan ana siffanta duniya da haka? Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala sai baka wannan amsa a cikin littafin sa Umdatus Sabirin. Sai yake cewa Duniya fil haqiqa la tudam. Haƙiƙa ita duniya a matsayinta na duniya ba a ban zarga ba ce, ba abin da za a zarge ta ba ne, ba abin zargi ba ne ko abin munanawa. Wa inna ma yatawajjahu dhammu ila fi'li al-'abdi fiha. Abin zargin shine mai dan adam ya aiwata a duniya, shine abin zargin, ba wai ta duniyar ba, abin da aka aiwata ne. Mala yake cewa kaga wannan duniya, wa hiya qantaratun aw ma'barun ila aljannati aw ila an-nar. Kaga duniya gada ce da zaka hau, imma ta kai ka ga aljanna ko ta kai ka ga me, ko ta kai ga mutum ga wuta. Saboda haka akwai na ƙwarai a duniya, akwai akasin a duniya. Walakin, amma bai yasa malamai suke kushe duniya irin wannan kushewa? Walakin lamma ghalabat alaiha ash-shahawatu wal huzuz wal ghafla wal i'rad an dhikrillah wad dar al akhirah, fasara bihadha ghalibun nasi fiha. Malai yake cewa dammaha ahlul ilmi. Amma tunda ilimi, tunda mafi yawa abin da yafi yawa cikin duniyan nan shine yakan kauda hankalin mutum ga tuna lahira, kwaɗayin abin duniya, ƙyalƙyalin duniya.